Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, gyaran ƙasa ta mu ta Nijar da gyara cikin tahiya ta mu ta AES, sai dai mu ce gaskiya alhamdulillah, masha Allah, abubuwa sai ƙara kyau suke. Ƙarin kyan wannan tahiya tamu ta Nijar musamman shine na cewa kun san ba za a iya tahiya ba idan babu tsaron ƙasa, idan babu zaman lahiya a cikin ƙasa. To mun gani banda ƙoƙari wanda hukuma take, ana zama ana sasantawa tsakanin ƙabilu da ƙauyuka da wurare inda da akwai tarzoma. Mun gani kuma su kansu 'yan ta'adda wanda suka ɗauki bindigogi don wai su yaƙi ƙasa, da a maganar su da suke zancen wai su dawo da demokarasiya, yanzu alhamdulillah su da kansu sun zo suna ajiye makamansu kuma don a gyara ƙasa. Bayan mun gani madaki yayi, mun gani yanzu wata mutane diyawa na cikin ƙungiyar ita ta Mahmud Salah da wata ƙungiya daban sun zo, mutane diyawa da motoci diyawa sun ajiye bindigoginsu kuma an tarbe su dai kam. A nan abu ɗaya muke fata sai na cewa kan mu koma irin wancan ramun na da. Ramu na da wanda da idan 'yan ta'adda sun zo sun ajiye makamai sai a ba su wuri da wurare masu girma a cikin ƙasa, kuma mun gani daga baya idan abin ya ɓace sai su koma su ci gaba da ta'addanci kamar irin su Reza Bula, su shi kanshi Mahmud Salah da sauransu. To muna fatan wannan a karɓi zuwansu da suka yi, amma ka a ba su wani sirrin ƙasa ko kuma a ba su su mai da abun nan sana'a idan ka su koma su sake yin wani abun kenan. Da fatan CNSP za ta ɗauki mataki na tabbatar da cewa wa'annan 'yan ta'addan ba za su san wani sirrin cikin ƙasa ba, kuma ba za su koma ba cikin wani ta'addanci a gaba insha Allah. Ban da shi, cikin gyaran ƙasa mun gani ɓangaren karatu na cewa Nijar kinmu alhamdulillahi cikin ƙasanmu an hidda mutane wanda za su sake rubuta tarihi namu na Nijar. Abun alfahari na cewa nan da wani lokaci dukkan makarantun cikin Nijar tarihi ne wanda ɗan Nijar shine ya rubuta shi, ba tarihin da Turawa suka rubuta mana ba. Mun gani cikin gyaran ƙasa hukumar Nijar ta hidda kuɗi wanda za a gyara asibitoci kusan 200 da wani abu a wajejen Maraɗi da Zandayar don a kula da lafiyan talaka. Sannan mun gani za a gina ƙananan masaukan jirage kenan a bisa tsawon pipeline, bututun mai da yake zuwa daga Nijar zuwa Benin, don ya riƙa sauƙaƙa ma sabka na lokaci ko kuma na ma'aikata na wannan harkokin man fetur don kula da haraka ta ci gaba. Sai gyara kuma abin da ya shahi ƙasashen AES. Mun gani da aka yi wani zama na ministrorin tsaron gida na ƙasashen AES, aka yi shi a garin Bamako, Mali. Wannan taron an zamna ne don a tantamna, a ƙara sa magana cikin yadda za a fara hiddo da takardun tafiya da takardun zaman ƙasa, wanda su ne fasfor kenan da carte d'identité. Ministrori guda uku nan na Mali da Burkina da Niger a ƙarshen taron sun aji magana na cewa shikenan su daga wajen su, kuma da taro ne wanda aka yi shi tare da manyan masana diyawa na wayannan ƙasan sha guda uku, cewa an ɗauki an yarda da za a tafi a yi sabon fasfor namu na ƙasashen AES. Idan kuna tune kwanakin baya lokacin da Burkina ta hido fasfor ɗinta har ta nuna shi, bayan shi kuma General Assimi Goita da ya bayani na ƙasashen AES ya ce zan mu hido da fasfor. To yanzu wayannan ƙasashen guda uku sun dace da cewa wannan fasfor kin wanda Burkina ta hido shine za a maida ya zama na ƙasashe guda uku namu na AES, kuma za a zo a riƙa yin takarda ta yawo a cikin gari wanda ita ce takarda ta ƙashin nan wanda za a yi ta. Ina ga kuma an yarda da cewa takardan wanda yanzu Mali suke aiki da ita, ita ce ma Burkina su ma za su yi, Niger su ma za su yi. A taƙaice dai kuma kan maganar kuɗin AES, ni dai a gani na ban hidda zaton cewa shi ma nan da wani ɗan ƙaramin lokaci dole a yi maganan shi, tunda in muna son incin kai namu na kirki dole kam sai mun yi kuɗi namu, kuma yanzu ga takardu nan muna yi mai hito namu. Banda shi sai wani mugun munahunci da ƙasashe suke nema su ƙulla ma AES ko kuma don a kawo cikas cikin tahiyan AES. Wannan munahuncin shine na cewa Cote d'Ivoire ana tura su suna zuwa wurare. Ministan tsaron ƙasar Cote d'Ivoire ya je Turki, wai ya ce ma ministan tsaron ƙasar Turkiya wai su suna tsoron abun yanzu da Turkiya take ma AES, wato sai da ma ƙasashen AES duka kayan yaƙi ba tare da sharaɗi ba, kuma ana ba AES da kuɗin su kenan, AES suna sayan kayan yaƙi na zamani wanda suke gyara ƙasashen su. Wai Cote d'Ivoire ta ce ma Turkiya su wannan abun yanzu yana ba su tsoro, tunda wai wani bin kayan tsaron nan suna fadawa cikin hannun 'yan ta'adda.
Idan sojawanmu na AES sun fita suna yaƙi da ta'addanci, wai ana cin galabansu kuma ana amshe musu wa'innan kayan. Abu kenan wanda yake kawo musu tashin hankali. Munafunci ne wannan Cote d'Ivoire da sun saba irin su Senegal, irin su ƙasa makwabta ta Malam Tinubu da abin da yake yi ma mutane. To mu dai insha Allah, insha Allah, tafiyan nan ta AES ta girku ta tahi, ba kuma wani abu da zai tsaida ta sai Allah. Da Allah muka dogara, da addu'anmu, da ƙarfin halinmu, da ƙoƙari da muke yi, insha Allah zan mu hita. Wayannan cikin 'yan gaggawan labaru duka namu kenan na Niger da ƙasashen AES. Sai mu haɗu a sauran labaru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.